Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Cikakkiyar Mace na Riyal Rashida Bature, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don samun labaranmu a kan lokaci. Ya kashe min wutar lantarki tare da ja min ƙofa ya fita cikin gidansu ya nufa don gaida iyayen shi. Ba ni na tashi ba sai wajejen ƙarfe 12 na rana. Salati ɗauke a bakina na farka. Nauyin da jikina ya yi ne ya sa ni dubawa, sai na ga ashe Amjad ne kwance a jikina. Ya kanannaɗe ni a jikin shi tamkar wani zai ƙwace masa ni. Komawa na yi na kwanta na yi shiru tare da tsira masa ido. A raina na ce gaskiya na dace da samun handsome miji na ƙarewa sa'a. Wani irin ƙaunar shi ne yake shiga na wanda ban san da shi ba. Ga wani irin kishin shi da na ji yana taso min da na tuna abin da ya faru jiya. Ina kuma tuna haka fa zai je ya yi ma Rumana. Take na ji wani abu ya ƙulle ni a ƙahon zuciyata. Idon shi ya buɗe wanda suka yi ƙananu alamar barcin bai sake shi ba, ya ce, "Sai kin kwashe min kyau ko?" Ido na rufe tare da sanya hannu a idona alamar na ji kunya. Ya kama ni ina kallon sa. Hannuna ya cire ya ce, "Kalli kaɗan, amma ki sani bashi ne za ki biya da wannan." Ya nuna ƙirji. Ido na sake rintsewa na ce, "Ni an gaya ma kai nake kallo? Abu na gani zai faɗa ma a ido." Ya ce, "Ƙarya ne, a barcin ne abu zai shigan min idon?" Kai na gyaɗa mishi ya ce, "Na ƙi wayonki, ni dai na kama wata tana kallon mijinta." Shura ƙafata nake yi alamar rikici. Ƙara riƙe ni yayi ya ce, "Mm fa baby, kar ki tsokalo ni." Ban kula shi ba na ci gaba da burburwata. Ji na ya haɗa bakinmu ya kama breast ɗina yana murza su. Daga nan salon ya canja, bai tausaya min ba, haka ya ta murmusa ni. Ina kuka ina komai ya ce, "Hakan ne fa za ki yi saurin warkewa in kina samun sabis akai-akai." Ni dai ban kula shi ba sai kuka kawai nake yi. Bayan komai ya lafa muka yi wanka, na sake gasa kaina tare da ɗauro alwalar azahar. A ɗaki ya ja mu sallah, kaya na canja tare da gyara fuskata. Riga da skirt na wani lace ash kala an yi mata ado da zaren brown shi ma domin ya ce za mu shiga cikin gida gaida iyayen shi ne ya sa na sanya. Da dogon riga zan sa don na fi sakewa a ciki. Fita yayi ya ce bari ya je ya shirya ya zo. Tashi na yi na ɗan daɗa feshe jikina da turare, na ƙara gyara gadon da muka ɓata. Bai jima ba ya shigo ɗakin cikin ɗanyar shadda brown kala sai maiƙo take yi. Ga hula ya kafa ta a kan nan ya yi matuƙar kyau. Ni ma brown ɗin mayafi na ɗauko da brown ɗin takalmi flat. Duba na yayi tare da manna ni a jikin shi. Ya ce, "Anya za mu je kuwa? Ki ɗan ƙara min kafin mu je." Hararar shi nai na ce, "Allah baka da tausayi. Ni dai mu je don Allah." Don har ga Allah tsoronsa nake ji. Ba ni ƙaunar keɓewar mu guri ɗaya. Tallafo ni yayi tare da ɗaga rigana ya shiga da kanshi ciki. Ya kama breast ɗina ya sanya a bakin shi yana tsotsa. Wani irin numfashi muka sauke a tare. Na lumshe ido ina shafa kanshi. Shi kuma yana ta aikin tsotso sai ka ce wani jinjirin rago. Da ƙyar na ƙwace kaina ina mai gyara rigana. Duba na yi idon shi duk sun ƙanƙance sun canja kala ya ce, "Please baby, ki ban mana, a duniya ina ƙaunar nono, don Allah ki kula min da su. Kar wani abu ya same su, don in kika bari wani abu ya same su za mu yi mummunan ɓatawa da ke. Don a nan ne za ki ga asalin true colour ɗina." Na ce, "Ai yanzu ma na gani." Na yi gaba na bar shi yana daidaita kanshi. Ƙaran takun takalmina ne ya janyo hankalin Rumana wacce take zaune a falo. Ido ta tsira ma hanyar da zai kai ka falo na. Fitowa na ne ya sa Rumana ware idonta tare da gyara zamanta da kyau har na iso cikin falon na zauna a ɗaya daga cikin kujeru. Na dube ta da murmushin da na san yana ƙona maƙiyi. Na ce, "Barka da safiya, da fatan kin tashi lafiya."
Wata uwar harara ta min tare da cewa, uban me kike yi a cikin gidana da har za ki sanya wasu ruɓaɓɓun ɗuwawunki a kan kujeruna? Dube-duben kujerun na yi tare da sake sake mata murmushi na ce, ayya, ki yi haƙuri, my soulmate ne ya miki laifi garin hanzarin ganin ya je ya ɗanɗani zuman da yake ta mafarkin samu, shi ya sa bai haɗa mu ya gabatar miki da ni ba, amma bari ya gama gyara rigan shi ya fito. Maybe ya yi miki bayani. Na ƙarasa maganar tare da gyara zamana a cikin kujera. Mamaki ne da wani irin baƙin ciki suka taru suka lulluɓe Rumana tare da cewa a ranta, kar dai wannan ce kishiyata. A fusace ta tashi daga kujeranta ta nufo yanda nake zaune, ta nuna ni tana mai cewa, ke har kin kai macen da miji zai huta da ke? Kina nan kucaka a nan? To tun wuri ki ma kanki hisabi ki fita daga rayuwar mijina. Na tabbata babu abin da mijina zai ɗanɗana in ban da bauri a jikinki. Kuma ki shirya shan baƙar azaba a gurina tunda kika ce mijina za ki aura. Lallai kin ɗebo wa kanki, don yanda kika gan mu haka za ki fita ki bar mu a gidan nan. Kwaɗayayya mai baƙin naci. Takun takalminsa ne ya sanya ta juya tana duban shi ta ce, yauwa Amjad, me wannan take yi a nan gidan? Tana mai nuna ni. Ɓata fuska ya ce, ke ban son hauka. Matana ɗin ce za ki ce me take yi a nan? Abin da kike yi shi take yi. Sannan ya zauna a kujeran da yake kusa da tawa ya dube ta ya ce, ki samu guri ki zauna, zan yi magana da ku. Kamar ba za ta zauna ba don ta cika ta yi fam. Ta zauna ya dube mu dukanmu ya ce, alhamdulillah, ina son kowaccenku ta nutsu ta saurare ni da kyau. Dukanku auro ku na yi kuma dukanku kuna ƙarƙashin ikona ne. Ina son ku haɗa kanku ku zauna lafiya da junanku. Sannan ba ni son na kama ɗaya daga cikinku na ji wani abu na musgunawa ya fito ta ɓangarenta. Ya dubi Rumana ya ce, ke ce babba, ki riƙe girmanki da Allah ya baki, ga Kubura nan ƙanwarki ne, in ta yi ba daidai ba ki kira ta ki gaya mata. Haka ke ma Kubura, ga Rumana ita ce babba. Kar ki ga kuna auren miji ɗaya ki ce raini zai shiga tsakaninku. Don haka ki kiyaye, zan so ku zauna lafiya don samun kwanciyar hankalinmu gaba ɗaya. Sannan zan so na ji kwana nawa kuka yanke idan na gama kwanakina a ɗakin Kubura, nawa za ku ke yi? Cikin haɗa fuska Rumana ta ce, wane irin in ka gama yi bayan wanda ka yi jiya? Dan ni kam kwana ɗaya za ka ke yi. Kai ya girgiza tare da cewa, ki sani matuƙar budurwa ka aura kwana 7 ya zo a addinance za ka yi a ɗakinta, in kuma bazawara ne za ka yi kwana 3 a ɗakinta. Don haka kin ga ina da sauran kwana 6 kenan a ɗakin kafin na dawo gurinki. Wani ashar ta saki ta ce, wallahi baka isa ba. Ni ce za ka munafurta ka wani ce kwana 7? To wallahi ban yarda ba. Dole yau a gurina kake. Gara ma tun wuri ka sani, tunda kin ga a garin jahilai muke, ai dole na kwana a ɗakin ki. Gara tun wuri ki farka daga mafarkinki. In baki gamsu ba ga wayar ki can ki kira duk wanda za ki kira ki tambaya. Ya miƙe tare da cewa, mu je. Haba ƙawata, ki nutsu mu yi magana mana. Yanzu meye kike so a yi a kan hakan? Jamsi ta tambayi ƙawarta Rumana. Ni fa wallahi bani so a ce gayen nan ya kusance ta ne, dan ba ƙaramin tashin hankali zan shiga ba idan wani abu ya shiga tsakaninsu. Don haka ne ma bani son kusancinta da shi. Ga ta sheƙiyar yarinya, yanda kika san ita tai kanta. Da ganinta idonta a buɗe yake wallahi, amma duk ba wannan ba. A sannu zan saita ta yanda nake so. Ni dai burina ya dawo ɗakina yau ɗin nan, don wallahi ba zan iya haƙuri har na tsawon kwanakin da ya lissafo ba. Haba Rumana, me kike yi haka sai ka ce wacce bata je makaranta ba? Wannan fa haka yake a shari'ance. Don haka dole ne ki yi haƙuri ki kau da idonki daga gare su, ki ba ma banza ajiyarsu. Akwai wani haɗin da na samo miki, kin ga kafin ya dawo gare ki kin gama haɗa kanki yanda za ki samo kanshi. Ajiyar zuciya Rumana ta sauke ta ce, to shikenan, zan jira zuwanki, amma wallahi dan gyaran da zan yi ne, amma ba don haka ba da sai dai yau mu haɗu dukanmu uku a ɗaki ɗaya. In jaraban yake ji da shi sai ya haɗa mu duka ya ci, amma ba zan ƙyale shi ya je yana iskanci da ita ba. Yanzu ma ba barin su zan yi su wala ba. Ajiyar zuciya Rumana ta sauke ta ce, to shikenan.
Zan jira zuwanki, amma wallahi don gyaran da zan yi ne, amma ba don haka ba da sai dai yau mu haɗu dukanmu mu ukun a ɗaki ɗaya. In jaraban yake ji da shi sai ya haɗa mu mu duka ya ci, amma ba zan ƙyale su ya je yana iskanci da ita ba. Yanzu ma ba wai barin su zan yi su wala ba, ke dai sai kin zo kawai. Baba Mai Zuma ne ya zaune shi da Inna Zulai a falon shi. Ya tasa ta a gaba yana mata bayani. A gaskiya Zulai, ya kamata a ce kun waye. Shekarunmu fa daɗa ja suke yi, amma a ce fi sabilillahi duk zamanmu da ke ba za ki rinƙa mayar min da martani ba, sai dai ki kwanta min kamar ruwa, ni ne zan yi kiɗan na kuma yi rawa. Ba ki san ba da gudunmawar mata yana daɗa zaburar da miji ba? To in ba ki sani ba ne, yau bari in sanar da ke, don na ga ke ba ki san zuru ba. Ya kamata a ce kin sanya ido ga duk wani numfashi na a shimfiɗa. Ki lura da inda za ki taɓa numfashina ya canja. In kika taɓa kika ji canzuwa na, sai ki riƙe a ƙwaƙwalwarki. Duk randa muke tare a shimfiɗa sai ki yi amfani da abin da kika san zai sa na fita hayyacina. Don har ga Allah yanzu na farfaɗo daga zalunta na da kuke yi. Ni ma yanzu so nake yi a mayar da ni ɗan lele a shimfiɗa, a tarairaye ni, a mulmula ni kamar nakiya. Kai Inna Zulai ta gyaɗa tare da cewa, wallahi ni malam kunya nake ji. Bata ƙarasa ba Baba Mai Zuma ya katse ta ya ce, na raba ki da cewa malam ɗin nan. Nemo suna mai zafi wanda in kin furta zan ji ni a gajimare ina yawo, sai ki danƙo ni da zafafan aikinki. Rufe ido Inna Zulai ta yi ta ce, to shikenan ranka shi daɗe. Takawarka lafiya. Wani irin washe baki Baba Mai Zuma yayi ya ce, shi yasa nake matuƙar ƙaunar ki saboda saurin ɗaukar gyaran ki. Allah ya miki albarka matata abar alfahari na. Ya rungumo abar shi, daga nan salon ya canja. Na janyo musu ƙofa don kar na yi mugun gani. Oh, su Baba Mai Zuma ba a tsufa. Kwance tashe babu wuya a wajen Allah. Yau ne zan fita daga girki na na sakar ma Rumana miji. Gaba ɗaya yinin yau ji nake yi wata irin jikina ba ƙarfi, kamar wanda zan shekara ba tare da shi ba. Shi ma duk ya yi sukuku, duk da bai furta ba, amma daga yanayin maganar shi za ka fahimta. Don fitar shi ofis mun yi waya da shi ya fi sau biyar. Zuwa yanzu abincin rana na shirya mishi mai rai da lafiya. Na jera su a kan dining, na je na tsalo wanka, na mulke jikina da mai da turarrukan da na san ya fi ƙauna. Riga na ɗauko daga cikin kayan da Junaina ta kawo min ranar wai na ci amarci, ban taɓa sawa ba sai yanzu. Na buɗe jakan da ta kawo min a ciki. Na duba duk babu na arziki sai wata riga ita ma da kaɗan ta wuce cinya. Ta yi min kyau kam. Na gyara gashina na ɗaure ta gefe, ya ba da style mai kyau. Na fito tamkar wata Kiristi. Buttermint na jefa a bakina na koma falo na na zauna tare da kunna African TV ina kallon tafsir. Ƙaran buɗe ƙofar falon ne ya sanya ni juyowa don ganin wane ne, duk da na san shi ne kawai yake buɗe ƙofar falon ba tare da ya ƙwanƙwasa ba. Tsayuwa ya yi tare da ware hannun shi alamar na taho. Yi ne kamar ban gane nufin shi ba na ce, "Bismillah my oga." Maƙe kafaɗa yayi ya ce, "O'o," kamar wani yaro. Dariya na yi na ce, "Haka ka dawo yanzu kuma?" Kai ya ɗaga min ya ce, "Ni dai in baki zo ba ba zan shigo ba." Ganin baya da niyya ne yana neman ya janyo min attention ɗin matar gidan a kanmu ya sa ni nufan shi cikin takun da yake girgiza min jiki. Daman ga abubuwan tubarkalla masha Allah. Ido ya ƙura min har na ƙarasa na shiga jikin shi ina mai sauke numfashi. Shi ma numfashin ya sauke tare da buɗe hannun shi ya matse ni a jikin shi sam. Hannun shi na riƙe muka nufi cikin bedroom. Jakan da yake hannuna na ajiye mishi a yanda yake ajiyewa tun da ya dawo ɗakina. Takalmin shi cover shoes na cire na taimaka mishi ya cire kayan jikin shi. Na ce, "Ruwa na ciki, ka daure ka yi sai ka fito, ina jiran ka a falo." Kallon ƙasa-ƙasa yake min ya ce, "Da dai kin daure kin cika ladarki." Na ce, "A'a, ni kam na yi nawa, kai dai ka je ka yi, ina jiran ka." Kamo ni ya yi tare da miƙewa yana nufar hanyar bathroom ɗin da ni. Na ce, "Please Hayati, zan yi mura in na sake wanka yanzu, ka dai yi zan taya ka anjima." "Really?" Kai na ɗaga mishi sannan ya shige, ni kuma na nufi wardrobe.
Na zaɓo mishi kayan shan iska wanda ba zai takura shi ba. Na feshe su da turare, na ajiye mishi a bakin gado, na koma falo ina jiran shi. Bayan mun gama cin abinci ne muna zaune muna kallo, ina jingine a jikin shi don abincin ya faɗa min. Muna kallon yana shafa ni don kamar al'adar shi ne haka. Matuƙar zan zauna kusa da shi zai ta shafa ni, har na saba yanzu kam. Buɗe ƙofar falon aka yi da ƙarfi ba tare da sallama ba. Dukanmu ƙofar muka kalla, ba wata ba ne illa Rumana. Don haka na kau da kaina ina mai jin takaicin irin wannan jakantar. Ka shigo wa mutum ɗaki ba tare da neman iso ba. Ko tunanin a wane hali za ta iske mu ita ba ta yi. Duban ta ya ce, "Lafiya za ki faɗo ma mutane ɗaki babu sallama?" Kai ka san wannan, ni ba abin da ya kawo ni ba kenan. Tashi za ka yi ka wuce mu tafi, ai lokacin ta ya fita na girki. Don haka ban son shiga haƙƙi. Duban ta yayi ya ce, "Da rana fato-fato ne za ki zo ki ce min na tashi mu tafi? To ban tashi ba, zo ki ja ni. Wai don Allah Rumana, me yasa kike da gajen haƙuri ne? In kin yi haƙuri ma anjima ne zan dawo gare ki fa. Har zuwa gobe kwata-kwata awa nawa ne ya rage na dawo? Da za ki zo ke ga ki isasshiya kin zo ki sanya ni a gaba ko? Au wato bayan rintan kwanakin da ka yi ka ga ban ce maka komai ba shine yanzu ma za ka ce da sauran awanni? To wallahi baka isa ba, yanzu za ka wuce mu je sashena. In kuwa ba haka ba, ba kai ba kwanciyar hankali. Ita ga ta annamimiya ta tusa ka a ƙuryar ɗaki tana maka halayyar karuwai. Kai kuma ka susuce har za ka duban ka ce sai nan da wasu awanni, to wallahi yanzu za mu tafi. Awannin sa yi maka a ɗakina." Kallon ta yayi ya ma rasa me zai ce mata kafin ya ce, "To na ji, ki jira ni a main falo na tattaro shirgina sai mu je sashenki in ce shi kenan." Ta ce, "Shi kenan, in ka yi hakan ka nema ma kanka kwanciyar hankali." Ta ce, "Ke kuma sai ki adana karuwancinki har zuwa gobe iwar haka." Murmushi na mata na ce, "Allah ya kai mu da rai da lafiya." Juyawa ta yi ta fita. Amjad ya miƙe ya je ya sanya ma ƙofar falon key. Na dube shi na ce, "Yaya haka? Kai fa ka ce ta jira ka a falo, don me yasa za ka mata haka?" Duba na yayi yana mai rungumo ni jikin shi ya ce, "In ita mahaukaciya ce ni ba mahaukaci ba ne. Ta yaya zan shiga haƙƙin kaina ba kuma yanda aka tsara lokaci bai yi ba, don haka mu yi abin da zai fishe mu ba surutu ba." Jagwalgwala ni ya fara yi, ni ma ina biye mishi. Mun jima a falon muna abu ɗaya kafin ya samu ya yi nasarar shiga na, don ya ce yau a hannun kujera za a yi style ɗin. Bayan mun gamsu ne na kwanta a kujera, shi ma kwanciyar ya yi, muka ji bugun ƙofar Rumana tana maganganu. Na ce, "Ka tashi ka je." Make min baki yayi ya ce, "Na ga alamar ni kaɗai na damu da ke, don ga shi ke korata kike yi." Na ce, "Ban isa na kore ka ba. Da za ka buɗe zuciyata ka ga irin kukan rashinka da take yi da ka tausaya min, ka tsaya ka rarrashe ta. Sai dai kash babu halin yin hakan. Ka ga kuwa ya zama dole na sanya ma kaina salama, na koyi jure rashinka irin wannan lokutan, amma ba wai don na so ba. Mijina abin alfaharina, a kullum burina ban ƙi mu zauna mu kaɗai ba, mu dawwama a haka. Kana sanya ni farin ciki domin ka zame min wani jigo na rayuwana. Zan so ka riƙe ni amana, duk rintsi kar ka yada ni. In ka min haka ka gama min komai a rayuwa. Ina matuƙar ƙaunar ka, ina tsananin son ka mijina, uban 'ya'yana insha Allah." Rungume ni yayi ya manna min kiss tare da cewa, "Ki zama ni, na zama ke. Bana jin zan iya ci gaba da rayuwa a doron ƙasa bayan baki nan. Ina miki wani irin so wanda baki ba zai iya furta shi ba. Ina mai roƙonki ki tausaya min, ki so ni ko rabin wanda nake miki. I love you ƙamshina, ina son ki, ina son ki. Matuƙar ina raye ba zan daina son ki ba." Lumshe idona na yi tare da zubo da wasu hawaye da ban san na menene ba. Kama ni yayi muka nufi cikin bedroom, a nan ma sanda ya gama jagula ni kafin ya sake yi bari yayi na baibai. Ban hana shi ba domin ni ma yanzu zaƙin abin nake ji don na saba da gurzon shi. Baya gajiya, don haka nake jurewa fitinan shi. Ko da yaushe ya buƙata bashi nake yi.
Ba mu muka fito bathroom ba sai da muka ji ana kiran sallar la'asar. Sannan muka fito muka shirya. Ya tafi masallaci, ni kuma na yi nawa sallar. Na jima ina zaune a kan abin sallah ina azkar ɗin yammaci. Kafin na miƙe na je na sanya kayana, na shafa hoda, na goga man baki a bakina. Amjad ba shi ya tashi shigowa gidan ba sai wajen ƙarfe 10, don sai da Hajiya ta koro shi kafin ya taho. Da sallama ya shiga falon, ya tarar da Rumana kacare a kan kujera, an sha wankan sukari. Bakin nan sai ƙyallin jan baki take yi. Ya nemi kujera ya zauna tare da dubanta ya ce, "Ke baki iya gaida miji ba idan ya dawo ko?" Baki ta mele ta ce, "Sannu da zuwa." Ya ce, "Ina abinci na?" Wani kallo ta bi shi da shi ta ce, "Ni ma kai nake jira ka kawo min, don ka san ni ba wai shiga kicin muke yi a gidanmu ba." Ya ce, "Good, gara da kika ce gidanku. Kin ga da bambanci, nan gidana ne, can kuma gidanku ne, don haka ya zama wajibi duk ranar kwanan mai girki daga cikinku ta sani abincin duk gidan yana wuyanta. Don haka ki tashi ki je ki nemo min abin da za mu ci tun kan ki kashe ni da yunwa." Ganin da ta yi ya ci serious ya sa ta tashi tana turo baki tare da ƙananan maganganu. Ta yi hanyar kicin, tsayuwa ta yi ta ma rasa me za ta yi, don ita a tarihin rayuwarta sau ɗaya ta taɓa girka indomie, shi ma ba wai ya yi kyau ba ne. Kunna gas ta yi, ta ɗibi ruwa yanda ta ga zai mata, ta ɗaura a kan wuta. Da ya tafasa ta buɗe ledar indomie ta juye manya guda biyar. Ta zuba seasoning ɗin ta rufe ta bari ya tsotse, ta ɗauko kulanta mai rai da lafiya. Ta juye ta share gumin fuskarta. Ta nufi dining ta jera mishi, ta dawo falo ta ce, "Bismillah, na gama." Tashi yayi ya nufi dining ya zauna ya ce, "Zubawan ma ni zan yi?" Cikin gajiya da halin shi ta taso ta buɗe kular ta zuba mishi a plate ta turo mishi gaban shi. Kau da kai yayi kamar wanda ya ga wani abu. Ya ce, "Rumana, me wannan kika dafa? Ban gane ba, kana nufin ka ce baka san indomie ba ne ko me?" Ta yi maganar cikin ɓacin rai. Ya ɗaga plate ɗin ya jujjuya abincin ciki ya ajiye, har zai yi magana ko me ya tuna kuma sai ya yi shiru. Ya sa spoon ya ɗibi indomie da ta sha ruwa ta zama faten dole. Ji ya yi ta yi mishi wani fatak a baki, amma haka ya daure ya haɗiye, ba yunwa yake ji ba, don sai da ya nak a gun Hajiya kafin ya shigo gidan, don ya san zai tarar da hakan, amma so yake yi ta koyi yin girkinta duk ranar ta, ba sai ya je yana yawon siyan abinci a gidajen saida abinci ba. Shi ya sa yake turawa duk da baya jin daɗin abincin. Bai wani ci da yawa ba ya ajiye a gefe, ita ma Rumana hakan ne a gunta, don ita da ta yi ma kasa ci ta yi. Ta ga ma ƙoƙarin shi Amjad ɗin da ya ci da ɗan yawa. Don haka ta saki ranta duk da ba wani hira suke tsakaninsu ba. Ya ɗan jima a gun sannan ya tashi ya nufi cikin bedroom ɗin shi don watsa ruwa a jikin shi kafin ya kwanta. Cikin shirinta ta zo turakan Amjad, ta iske shi har ya kwanta. Bata ɓata lokaci ba ta haye gadon tana shafa shi. Ƙaramar tsaki ya ja don sam bai da sha'awar yin komai yanzu. Ya fi buƙatar kwanciya don ya gaji. Amma don fita haƙƙinta ya sa shi biye mata har suka yi mu'amalar aure. Duk da ba wai ya jima ba ne, bai fi 4 minutes ba ya yi releasing. Ita kuma ta ce da wa Allah ya haɗa ta, sam ba ta san zance ba. Ya ce, "Sai dai ki yi haƙuri don ba ni jin daɗi. Dan ba ni jin daɗi ne, hakan ma na daure ne, kar ki ce ban kula ki ba." Wasanni ya yi mata da hannu har ta samu ta kawo. Ya miƙe ya yi shigewarsa banɗaki yana sake tsaki. Yana fitowa bai bi ta kanta ba ya kwanciyarsa. Ita ma bata miƙe ba, tana kwance a gun tana maida numfashi har bacci ya gaba da ita. Kiran sallar asuba ne ya tayar da Amjad. Addu'ar tashi daga bacci ya sannan ya nufi bayi ya ɗauro alwala. Ya zo ya yi nafila kafin ya tashi Rumana ya nufi masallaci. Ganin ya fita ya sa Rumana tashi ta yi ɗakinta ta koma barci abinta. Cikin shirinsa ya fito ya nufi ɗakin Rumana don ganin har ya gama shiri ba ta kawo mishi breakfast ba. Shiga ya tarar da ita baje a kan gadonta, ya taɓa ƙafafunta yana mai bubbugawa. Ta buɗe ido tana mutsutsukawa ta ce, "Har ka fito?" Ya ce, "Eh, ina abin breakfast ɗina?" Tashi zaune ta yi ta ce, "Ban yi ba don wallahi ba zan iya wannan wahalar ba kam."
A ce mutum ba zai yi isasshen bacci ba, da gajiyan da ka tara min zan ji ko da wani girki da farar safiya. Kaɗa kanshi yayi tare da ficewa daga ɗakin. Fitowa ta kenan daga cikin bedroom ɗina, ina gyara zaman ɗankwali na a kaina. Muka ci karo da shi. "Wash," na ce ina mai dafa gaban goshina don na ji zafi. Kamo ni yayi yana mulmula min gun, ya haɗe jikinmu guri ɗaya. A tare muka sauke numfashi. Na ce, "An tashi lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau. Yaya ke ma kika tashi?" Na ce, "Lafiya lau." Ya duban ya ce, "Baby, kin yi kyau, ga ƙamshi na tashi. Anya ba da nufi kika yi wannan shigan ba?" Kaina na kalla na ga ba wani shigan da zai ce ya nuna siffan jikina ba ne. Dogon rigan shadda ne a jikina kuma ba wai ya kama ni ba ne ɗinkin. Na ce, "Ni kam ba wani nufi. Me shiga na ta yi da za ka ce na yi da nufi? Ka ga lokaci, ka kusa makara." Ƙara riƙo ni yayi ya ce, "No, ba wai kayan jikinki ba ne. Turaren jikinki ne zai hana ni fita." Ya yi maganar yana shinshina min wuya. Kaucewa na yi na ce, "Za fa ka makara." Ya ce, "Na sani, abinci na zo ci." Kallon shi na yi da mamaki na ce, "Matarka me ya hana ta ta baka? Za ka zo ka ce a nan za ka ci, neman ta zo ta ce an shigan mata lokaci. Ni sam ba ni son abin da zai kawo mana zargi." Kallo na yi tare da nufan kan dining ya ce, "In kin gama magana mara tushen sai ki zo ki bani. In ke ma ba za ki bani ba ne sai na je na ci a gun wacce ta damu da ni. Ko halan an ce ni da gidana sai lallai a gun wance zan ci abu. Sai lallai a gun wance zan ci, ban da ikon cin abu a gun wata kenan." Ƙarasowa na yi na fara zuba mishi kunun tsamiya da ƙosai, sai farfesun kazan jiya da ya yi saura na ɗumama yanzu zan ci. Na ce, "Ka fahimce ni, babu daɗi ne ranar girkin ka miji ya tsallaka ya tafi gurin wata ya karɓi abinci a gun abokiyar zamanka matuƙar ba larura ba. To ka gani ban san dalilin da ya sa ka zo gurina cin abinci ba. Kar muna tsaka da ci ta shigo, ka ga duk abin da ta ce mana kai ka janyo." Kafaɗa ya ɗaga tare da ci gaba da cin abincin shi. Bayan ya gama ne ya miƙe, ni ma miƙewar nai ina tattara kayan zan kai kicin. Zuwa ya rungume ni tare da manna min kiss ya ce, "Sai na dawo, ki kular min da kanki." Kai na ɗaga na ce, "Allah ya kai ka lafiya, ya tsare min kai, ya baka halal ɗinka, ya kau da haram, ya kau da idonka daga kallon wata matar bayan mu na gida." Murmushi ya ce, "Amin to," yana mai fita a falon. Aikina na ci gaba da yi. Bayan na gama na fito sashena na shiga cikin gida gaida su Hajiya da Mom. Ba ni na dawo ba har sai da na yi sallar azahar a can sannan na dawo na tarar da Rumana ita da ƙawayenta sai shewa suke yi. Ban kula su ba na nufi sashena kai tsaye na buɗe na shiga tare da maida ƙofar na kulle ta ciki. Barci na kwanta na yi har zuwa sallar la'asar. Kafin na tashi na yi wanka tare da ɗauro alwala. Ƙarfe 5 na shiga kicin na ɗaura girkin dare don na rana a gurin Hajiya na ci. Dambun kuskus na yi, sai na yi sauce ɗin zallan cikin banda ƙashinsa. Sannan na yi mishi kunun aya na sanya a firiji don ya ɗan yi sanyi kafin ya shigo. Ina gamawa ana kiran magrib, don haka na sanya turaren wuta a bana na shiga bayi na yi wanka tare da alwala. Ina idarwa na mutsutsuka turarena na gyara fuskata. Na ɗauko riga da siket na kanti na sanya, suka zauna das a jikina. Ban ɗaura ɗankwali ba sai na yafa red ɗin veil a kaina na sanya red ɗin flat shoe. Ina fitowa yana shigowa, ƙarasawa na ina mishi sannu da zuwa tare da yin hugging nashi don ko ban yi ba ba zai shigo falon ba. Abin da na sani ne. Juyi yayi da ni sannan ya dire ni a tsakiyar falo yana mai ƙare ma shiga na kallo. Ya ce, "Wow baby, kina bani a jikina, anya za ki bar ni na ƙaro wata kuwa?" Dukan ƙirjin shi nai na ce, "Me za ka yi da wata, kai da kake da mu ni da antina?" Lakace min fuska ya ce, "Na ƙi wayon, gwara dai na cikashe sauran gun." Hannu na sanya mishi a baki na ce, "Kar ka ƙarasa, mu je ka yi wanka sai ka zo."